Lokacin da yaƙin duniya na biyu ya tashi cikin shekarar 1939, sannan 'yan dokan Kano sun shekara 12 da kafuwa. An dai san a lokacin yaƙin Hitler, Ingilishi a Kano sun tilasta wa 'yan ita Kano akan ta ba da samari 'yan ƙasa don su shiga aikin sojan Ingilishi a yaƙi Hitler na Jamus. Saboda haka ne sarki ya ba da umarni ga kowace unguwa cikin birni da ƙauyukan Kano su ba da samari balagaggu don su shiga soja. Kuma wanda ba shi da ɗa ya iya sayan wani wanda yake son shiga sojan. Da haka ne Ingilishi suka samu sojoji 'yan ƙasa daga Kano da sauran larduna a arewa. Ba a cika shekara 2 da fara yaƙin ba, Jamus suka doke sojojin Faransa, suka shiga birnin Paris, suka kafa gwamnatin Hitler. Amma sojojin Faransa sai suka rabu biyu, wani ɓari ya goyi bayan sabuwar gwamnatin wadda ake kira Vichy, wadda ita ce ta yarda da mulkin Hitler. Wani ɓarin kuma ya goyi bayan Janar de Gaulle, wanda ya gudu Ingila ya kafa gwamnatin 'yanci ta Faransa a can. Da yake Nijar ƙasar Faransa ce, kuma gashi Jamus ta cinye Faransa, to sai aka ji tsoron kada Jamusawa su biyo ta Nijar su ci Kano da sauran ƙasashen arewa. Don haka sai aka kafa wasu rundunonin yaƙi guda uku a Kano kamar haka. Wato akwai bataliya ta 7 da ta 8. Wannan runduna a Tudun Wada suke zaune, kuma su ake kira Gona Batare, masu aiki da bindigogin harbo jirgin sama. A filin jirgin saman Kano da na Borno suke. Su ne kuma suke rawar daji a Ranji, inda aka yi makarantar St. Louis a yanzu. Akwai kuma bataliya ta 11 da 12 da kuma bataliyar motoci wacce take Zaria. Sai aka haɗe su aka mai da su brigade ta uku a ƙarƙashin shugabancin Brigadier Richard. Su kuma waɗannan rundunoni sai aka je su a Ƙofar Ɗan Agundi, kuma su ake koya wa yaƙi cikin Sahara, kuma aka yi musu kaya mai launi ƙasa-ƙasa don su saje da Sahara. Galibin sojojin da suke cikin wannan runduna 'ya'yan Kano ne zalla. Sai runduna masu kare Kano ta farar hula. Ita wannan runduna ta haɗa da ma'aikatan NA da kuma 'yan doka, kuma su ne sojojin doki waɗanda za su tsare Kano in har Jamusawa sun ci Nijar kuma sun doso Kano da yaƙi. Shugaban wannan runduna shine Ciroman Kano Alhaji Muhammadu Sanusi. Hafsoshin da suke ƙarƙashinsa su ne marigayi Turakin Kano Alhaji Maji Bayero da magajin garin Katagum Alhaji Muhammadu Shirama. Baturen da yake kula da tsarin wannan runduna ta Ciroman Kano wajen shirin yaƙi da tsaron Kano kuwa shine babban diwon nan Brian Sherwood Smith, wanda Kanawa suke kira mai wandon ƙarfe, kuma shine gwamnan jihar Arewa daga 1952 zuwa 1957. Banda waɗannan rundunoni da kaji, akwai kuma wasu waɗanda De Gaulle ya kawo daga ƙasashen Afirka mulkin Faransa, kamar su Chadi, Afirka ta Tsakiya da kuma sojojin Congo waɗanda aka ɗebo su daga Zaria. Duk waɗannan rundunoni an tara su ne a Kano don a yaƙi Nijar in har gwamnan ƙasar ya goyi bayan gwamnatin Vichy ta Faransa, wacce take goyon bayan Hitler na Jamus. Ko farkon jarabawa da 'yan dokan Kano suka samu akan ko za su iya kare jama'ar Kano ta farko ta faru ne a ranar da wasu sojoji daga cikin rundunar sojan da aka tara a Kano suka yi bore, suka fara yi wa talakawan Kano wasosin dukiya ta su. Wato ga yadda abin ya faru, ka dai ji cewa duk waɗannan rundunonin soja da aka tara a Kano an tara su ne don a yaƙi Nijar in ta bi Jamus. To bayan da aka gama musu horon yaƙi, sai aka tusa su rawar daji zuwa bakin iyakar Kano da Nijar ta garin Kazaure. Ragowar sojojin da aka bari don tsaron Kano, wanda runduna ta su take Ƙofar Ɗan Agundi, dukkan su Kanawa ne gurguzu, kuma an bar su ne don su tsare lafiyar garin na iyayensu da kakanninsu. To me zai faru? Bayan madigan yaƙi sun tafi da sauran mayaƙa zuwa iyakar Nijar da Kano, akwai kawai sai ruɗu ya tashi a cikin rundunar nan ta Ɗan Agundi. Wani ya ba da labarin wai babban mai kuɗin nan na Kano Alhaji Alhassan Ɗantata ya mutu, kuma wai duk dukiyar take cikin kasuwar Kurmi to tasa ce. Don haka waɗannan sojoji da aka bari don tsaron Kano sai suka yi tawaye, suka dirkako kasuwar Kurmi don su kwashi ganima a dukiyar Alhassan Ɗantata. Talakawa suna zaune ta bi an bi amanati, sai ga sojoji sun tada kasuwar Kurmi.
Suna ihu, suna kwashe dukiyar jama'a, suna dukansu da bel, wato ɗamarar soja. Kan a ce meye, wannan gari duk ya ruɗe, talakawa sun galabaita dan tsoron rayukansu da dukiya tasu da mutuncinsu. A cikin wannan hali na ruɗu, 'yan dokan da sojojin nan 'yan bori suka fara gamu da su, su ne 'yan dokan nan da ke tsaron kasuwa, suna zaune a 'yan mota a ƙarshen Saja Mamman Wadai. Saja Mamman Wadai da 'yan doka nasa ba su yi wata wata ba, sai suka yi kundin bala, suka dinga dukan duk sojan da suka gani yana yi wa mutane waso su. Su ma sojojin da suka ga haka, sai biyar daga cikinsu suka kewaye Saja Mamman. Nan fa wani yaƙin ya tashi. Saja shi kadai da gora tasa ya raɗe soja uku har ƙasa, sauran 'yan dokan kuma suka ƙarasa guda biyun. Ko da yake Saja ya samu rauni daga waɗannan sojoji, amma ya yi ta gudu har sai da ya kai Kwalli ya ba da labarin abin da ya faru. Da wannan labarin ya je gaban sarkin Kano Abdullahi Bayero, sai sarki ya bakin ciki mai yawa, kuma ya ba wa 'yan doka da dogarai umarni su je su yi yaƙi da waɗannan 'yan bore, su kama su don jama'ar gari ta tsira. Bayan wannan kuma sarki ya sanar da Rasdan abin da ake ciki, Rasdan kuma ya sanar da Brigadier Richard, shi kuma Brigadier ya goyi bayan matakin da sarkin ya ɗauka. To da wannan umarni ne na sarki fa 'yan dokan Kano suka dirka ko sojojin nan 'yan bore, inda duk suka ga soja sai su rufe shi da duka da kulaki, kan ajima sai kan kartin banza a ƙasa su mamu. Da sauran jama'ar gari suka ga shemar da 'yan doka suke yi, ai sai suka ɗunguma suka bi su, ana kama sojoji ana ɗaurewa, har suka gudu suka koma barikin su a Ɗan Agundi. Ƙarfi da yaji, ba girma ba arziki. Ka san dai cewa kafin waɗannan sojoji su yi bore su faɗa kasuwar Kurmi don ɗiban ganima, tun 'yan uwansu sun tafi yaƙi kan iyaka. To waɗannan mayaƙa suna isa hawan Kalebawa, sai aka zo musu labarin cewa wai sarkin Kano ya bi Jamusawa, wai har ma ya fara yaƙi da ragowar sojojin da aka bari a baya, don ya kame sai ya miƙa su ga abokan gabar Ingilishi. Wannan labari na ƙarya sojojin Kano masu kaiwa waɗannan mayaƙa abinci ne suka ƙage shi don su haɗa sahu tsakanin waɗannan rundunoni da jama'a cikin birni, kuma sun yi haka ne don haushin da suka ji na bubbuge 'yan iskan cikinsu wanda 'yan doka suka yi. Da jin wannan mummunan labari na ƙarya, sai madigan wannan runduna suka bar abin da suka yi, suka dirka ko Kano cikin fushi, suka kewaye birni don su kuɓutar da sauran Turawan Ingilishi daga hannun sarki. Brigadier Richard yana zaune sai ga sako ya iso masa cewa rundunar da za ta je kan iyakan Nijar don faɗa da Jamus ta dawo Kano, har ta kewaye garin tana jiran umarni don su faɗa garin da yaƙi, wai don sarki ya yi cappa ga Jamusawa. Da yake dama can shi babban kwamanda Richard ya san labarin hargitsin da ya tashi a Kano, sai ya ce da waɗannan madigai lallai su yi maza su koma inda aka aika da su, kuma su kama waɗannan ɓerayen da suka je musu da labarin ƙarya na cewa sarkin Kano ya bi Hitler don a hukunta su. Ana cikin wannan ruɗu sai Allah ya kawo sauƙinsa, sai ga D.O. Backhouse ya aiko da labari daga Algeria cewa gwamnan Nijar ya bi Ingilishi, ya kuma shiga cikin ƙungiyar Janar de Gaulle wadda take Algeria. Nan ba aka yi ta murna a Kano, kuma soja suka kwance ɗamara ta su ta yaƙi. To kaje da al'amura suka faru ga 'yan doka da jama'ar Kano a lokacin yaƙin Hitler. Bayan waɗannan rundunonin sun dawo barikin su, sai aka canja musu hanyar yaƙi, aka sa su rawar daji ta yin yaƙin sunkuru a cikin ganyayyaki, kuma aka canja musu kaya. Kayan nan nasu suka zama koraye don su saje da ganye. Bayan sun gama rawar dajin, sai duk aka ɗebe su zuwa Ibadan, aka mai da su runduna ta 81, kuma su ne suka je India da Bama da suka yi yaƙin sunkuru mai suna Chindit a ƙarƙashin babban kwamanda.